Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda take cewa, "Baby, ka ga yadda ka ƙara kyau kuwa? You're looking sweet." Ce mata yayi, "Shiga mu je, I have an important meeting to attend." Tunda suka shiga mota take zuba masa surutu, don Minat gwana ce gun iya zuba surutu. Inda suka sha bamban da Malik kenan. Suna isa gida ta fito ta nufi part ɗin mom, tana zuwa ta faɗa jikin mom tana faɗin, "I miss you, Mom." "I miss you too, baby. Ya hanya?" "Alhamdulillah, Mom. Ina Malik? I hope bai miki wulaƙanci ba ko?" "No, Mom, yana waje." "Okay, welcome baby, ki je part ɗinki ki wanka ki canza kaya, sai ki zo ki ga abincin da na sa aka miki preparing." "Okay Mom, ina zuwa." Ta fice. Tana shiga ta ga an canza komai na ɗakin zuwa light purple. Cewa ta yi, "Wow, I love it." Direct toilet ta shiga ta saki shower a kanta. Bayan ta fito ta ɗauko expensive makeup ɗinta ta shafa, ta ciro perfumes ɗinta ta shafe jikinta da su. Dan Minat ba daga baya ba wurin tsafta. Wata ‘yar guntuwar gown ta ɗauko ta ɗan wuce gwiwa kaɗan ta saka, ta ɗauko ɗan kwali ta ɗaura. Zuwa ta yi ta iske abinci kala-kala an jera mata. Sai da ta ci ta yi nak sannan ta koma gun mom suka sha fira. Minat maganar gaskiya irin matan nan ne wanda ba su da matsala sam, ita kowa nata ne. Ga ta da kirki sosai. Ba ta damu da kai talaka ba ne ko mai kuɗi, in dai tana son ka kenan. Problem ɗinta ɗaya, tarbiyya bata ishe ta ba. Kasancewar a Paris suke da zama ita da parent ɗinta. Babanta mai kuɗin gaske ne. An ɓata ta da gata kasancewar she's the only daughter, amma ainihin su ‘yan Cairo ne. Mahassin yau kwanansa 3 a New Jersey. Hankalinsa kwance, ba shi da wata damuwa a tattare da shi. Yana kuma sane ya ƙi kiran Malik, ya bar shi ya sako sannan ya masa text. Tunanin Minal yayi ya ji bai kyauta mata ba. Text ya mata a waya kamar haka: "Minal, ki yi haƙuri, na san kina cikin wani hali, amma ki yi haƙuri, komai zai wuce kuma Malik zai saurare ki. Ni tafiya ta kama ni, na yi nisa da ke, amma ina fatar za ki kula da kanki. Kuma kafin nan da 2 months in na dawo, na san komai ya daidaita tsakaninki da Malik. Ki yi ƙoƙarin haka. Please ki kula da Malik domin yana da buƙatar haka. Take care." Tana kwance ta lula ta lula duniyar tunani, ƙarar text da ta ji a wayarta shi ya dawo da ita. Ɗauka ta yi kamar daman shi take jira, ganin Muhassin ya sa ta yi saurin ɗauka. Tana gama karantawa ƙwalla ne suka fara mata zare a fuska. "Muhassin, me yasa zaka min haka? Bayan ka san na fi buƙatar ka yanzu." Ajiye wayar ta yi ta kwanta, sai da ta yi kuka mai isar ta sannan. Yanzu sam Malik ya daina kula ta. Ko a makaranta, kuma hakan ba ƙaramin tada mata hankali yake yi ba. Shi ma kawai yana yi amma ba don yana jin daɗi ba, don ba ƙaramin sosuwa zuciyarsa take yi ba. Duk ta bi ta tsure, ta daina mai da hankali ko a makarantarta da karatunta, kamar ba Minal ɗin da kuka sani da ba. Malik na zaune ya ƙura ma TV ido, ya yi matuƙar kewar abokinsa kuma abokin shawararsa. Kamar daga sama ya ji muryar Minat tana, "Baby, where are you?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ina ta kiranka amma ka min banza." Hannunta ɗauke da tray ɗin gasasshiyar kaza da Chapman drink. "Zo mu yi dinner."
Ɗan ƙaramin tsaki ya ja kawai, bai kalle ta ba. Guri ta samu kusa da shi ta zauna, ta ɓallo ta tura masa a baki. Tana dariya. Dole ya cinye, haka ta dinga masa har ya cinye rabi. Ta bashi lemon ya zuƙe, ta ce, "Ashe daman za ka ci, kake ja min aji." Ta mishi hararar wasa, surutu ta fara masa ya ce, "Please Minat, ki je ki kwanta, kaina na ciwo." "Ayya, sorry baby, ai baka gaya min ba." Hugging ɗinsa ta yi, tana manna masa kiss a kumatu. Ɓata rai yayi ya ce, "Sau nawa zan gaya miki bana son wannan iskanci? In kika kuma ranki zai ɓaci." Rauraurai ta yi ta ce, "Haba husband to be, dan na yi hakan laifi ne?" "I'm not yet your husband, ai don haka be careful." Miƙewa ta yi tana turo baki za ta fita sai ga mom. Murmushi ta yi ta ce, "A baby, kina nan ashe?" "Eh, amma zan wuce yanzu." "So, good night." Ta mata peck a hannu. Ƙarasawa ta yi ta zauna kan couch. Idanunsa a lumshe kamar mai bacci. "Son," ta kira sunansa a hankali, ya amsa mata yana mamakin abin da ya kawo ta, nan ba zai iya tuna rabon da ta shigo ɗakinsa ba. Zama ta yi tana, "Ka ci abinci?" "Eh, Minat ta kawo." Murmushi ta yi ta ce, "Yawwa, haka ake son mata, very caring. Please ka ci gaba da kula da ita, tana da kirki yarinyar. Amma ka sani idan ka sake ka ɓata ma yarinyar nan rai kafin tafiyar ta, ranta zai ɓaci wallahi, kuma duk abin da take so ka mata. Kana ji na?" Sau idon sa a kulle sannan ba zai amsa ba yasa ta ce, "To, good night, ka je ka kwanta." Kusan a nan ya kwana don sai kusan 3 sannan ya miƙe ya wuce ɗaki. Washe gari ya gama shirinsa ya fito, sun gaisa da mom zai wuce school. Sai ga Minat a guje. "Baby, please wait for me. Zan raka ka." Ta fito riƙe da heel ɗinta a hannu da backside ɗinta. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja yana, "Minal trouble." Zama ta yi ta saka takalmin, ta ɗaura turban ɗinta a kai, ta fito fas abinta sai zuba ƙamshi take. Sanye take cikin pencil skirt da shirt, sai side bag ɗinta kalar pink, rigar da ke jikinta da black shoes kalar skirt ɗin. Riƙo hannunsa ta yi tana, "Na yi kyau baby?" "Eh, you are looking gorgeous." Dariya ta yi tana, "Thank you." Ta shiga suka wuce. Tunda ya zauna a office banda bakin Minat ba abin da kake ji. Sun fita za su je cafeteria. Ya hango Minal da Muhsin suna zaune. Ƙarasawa ya yi suka yi handshake da Muhsin ya ce, "Saukar yaushe?" "Shekaran jiya wallahi. Ai kai ka yaya school kwana 2 ko Abdul?" Gaban Minal ne ya faɗi, ganin kyakkyawar budurwa a gefen Malik. So wace ce wannan kuma a gefensa? Minal. Mina ta katse mata tunani, hannu ta miƙa mata suka gaisa ta ce, "I'm Mina, and you?" Ta ce, "Minal." "Wow, can we be friends?" Minal ta ɗaga mata kai. Fira suka fara yi kamar daman ta san Minal, ita kan Minal ta ɗaga mata kai, at last ta ce su je cafeteria su ci abinci. Wani expensive eatery suka je, ta yi musu order, komai iri ɗaya. Malik na gefe kallon su kawai yake yi tsaf. Ya gama karantar Minal, kishi ne don ƙara a ranta. Yaƙi kawai take. Suka gama ci ta biya musu ita da Minal, shi kuma Malik shi da Muhassin. Sun tashi za su wuce ne Minal ke cewa, "To, sai yaushe kuma?" "Kar ki damu, ko gobe zan dawo ma. Ai gidan su Malik nake, ni ce bride ɗinsa." Wata mummunar faɗuwa gaba ta ji. Daskarewa ta yi a tsaye ta ce, "Shikenan, tunanina ya tabbata." Waving ta mata bayan sun shiga mota ita da Malik tana, "Nice meeting you. Bye Minal." Bata ma san tana yi ba. Kusan one week kenan kullum tare suke zuwa school da Malik, a cewar ta za ta je gurin new friend ɗinta. She's very nice. Da sun je gun Minal take zuwa su ta firarsu da Minal. Wani mugun haushin Minat Minal ke take ji, amma sai ta gane bata san komai ba, shi yasa take mata haka. Dole yasa ita ma ta sake mata suka ci gaba da ƙawance. Sati 2 daidai da tafiyar Muhassin, Malik na kwance ji shigowar text kamar haka. "Malik, ina mai baka haƙuri akan abin da ya faru, ba laifina bane, na yi haka ne don farin cikin Minal da kuma naka, domin farin cikin ka shine nawa. Bayan tafiyar ka Minal ta shiga damuwa sosai, kar ka ga laifin Minal, tana son ka sosai. Please ka kula da ita, kuma ka nemi yafiyarta, na san kai ma kana son ta. Ku kula da junanku.
Tafiya ta kama ni, ba yanzu zan dawo ba, ina fatan lokacin da zan dawo komai ya daidaita. Ya maimaita text ɗin ya kai sau biyar yana matuƙar kewar abokinsa, domin Muhassin ya zame masa tamkar ɗan uwansa na jini. Yana son kiransa amma kunya yake ji da kuma da na sanin abin da ya aikata. Haka yanzu ya rasa yadda zai tunkari Minal don yana matuƙar da na sani da kunyarta. Shi yasa ba a so ana yanke hukunci sai da bincike. Yanzu gobe insha Allah ya zama dole na yi approaching Minal, Malik ya faɗa. Washe gari Malik na shiga school, the first thing da ya yi shine neman Minal. Aka ce masa bata zo ba. Direct gidansu ya wuce kamar kar ta fito, amma ta ce bata san da me ya zo ba. Cikin hijab ɗinta kamar kullum ta fito, sauraron sa kawai take yana magana. Minal, ki yi haƙuri don Allah, ki yafe min. Wallahi na wahala sosai, na kuma wadatar da zuciyata ina son ki. Sosai Minal, daidai da so ɗaya ban taɓa jin son ki ya ragu ba. Ko da abin da kika ga na ina miki, na yi don ki gane laifinki. Ashe ba ma gaskiya ba ne. Kin ga ƙawarki ce Aisha ta ce min soyayya kuke da Muhassin, har da pic ta kawo min. Shi yasa ni kuma na fusata. Please forgive my shortcoming. Believe me, ina son ki sosai Minal. Har cikin ranta ta ji wani mugun relief, kuma daman ta yi alƙawarin ba za ta sake yin wasa da madamarta ba, don ta san ba ƙaramin son Malik take yi ba. In ya kuma kufce mata, kuma ƙila mutuwa za ta yi, don ba ƙaramar azabtuwa ta yi da soyayyar Malik ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya yafe mana gabaki ɗaya, ni daman ko ɗaya ban ga laifinka ba." Shiru ta ɗan yi sai kuma ta ce, "To Mina fa da nake ganin ku tare, what is her position?" Murmushi ya yi don ya gane kishi ke damunta, ya ce, "Kar ki damu da Mina, she's my cousin." Bai ɓoye mata komai ba game da abin da ke tsakanin shi da Mina. Wani mugun tashin hankali ta ji ya dirar mata, tana neman na rasa nutsuwarta. "Amma kar ki damu, kamar yadda na ce miki da farko, bana son Mina, Minal nake so kuma I mean it." "Ai ba zancen baka son Mina ba, to mom fa ya za ka yi da ita?" "Just calm down, I will be able to convince her, kin ji? My love, ki kwantar da hankalinki." Ta ɗan ji sauƙi sosai, amma ta san akwai problem babba da ke tunkarar su. Dole ta miƙe don ita kaɗai ce addu'a. Dan addu'a kaɗai ce solution. "Zan wuce love, anjima ko gobe zan dawo. Anyhow, I will text you." Waving ya mata, yana murmushi ya ce, "Komai rintsi komin wuya, Malik na tare da Minal." Murmushin jin daɗi ta yi, tana rufe fuska alamar kunya. "I love you baby. Reply to me." "To sai ka dawo anjima." "To shikenan, na fasa zuwa tunda kin ki faɗa min." Cikin tsananin kunya ta ce, "Love you too." Wani mugun ihu ya buga yana, "The lucky Malik, yau ji nake kamar an min bushara da aljanna. Say it again baby." Shigewa ta yi da gudu gida tana dariya. Halin Malik kai, Malik Allah ya shirya, ashe haka yake? Very easy going, amma ina masa wani mugun kallo a da. Tunda ta shiga gida take farin ciki da ta daɗe ba ta yi irinsa ba. Amma abu ɗaya ke ɗaure mata kai. Wai ya Sholi za ta mata haka, amma bari ta je school gobe za ta haɗu da Shola. Haba, no wonder ashe take mata haka. Sometimes ko ɗaukan wayanta ba ta yi, ashe ta san abin da ta yi. Malik shi ma haka ta kasance a gunshi. Wani mugun farin ciki yake ji kamar me, ji yake duk wata damuwa a zuciyarsa ta kau. Muhassin kusan watansa ɗaya a New Jersey ya ƙara haske da ƙiba, ga fatarsa sai ƙyalli take alamar hutu da jin daɗi. Zaune yake a restaurant shi da Samha, sabuwar crush ɗin da ya yi. Ta maƙale masa, ganin bata da problem yasa ya amince mata. Karatu ya kawo ta ƙasar amma 'yar asalin Najeriya ce, Fulanin Gombe. Soyayyarsu suke sheƙawa kamar dama sun daɗe da haɗuwa. Minal zaune gaban Sholi, fuskar ta murtuke babu alamun wasa a tattare da ita. "Wallahi Sholi, na yi da na sanin haɗuwa da ke a rayuwata. Dama ke munafuka ce, ban sani ba, kin shigo rayuwata don ki tarwatsa min farin ciki ko? To Allah bai yarda ba, ya kuma san ban zalunci kowa ba, don haka ni ma ba zai bari a zalunce ni ba. Soyayya kuma yanzu muka fara da Malik, har aure bi iznillahi ni da shi mutuka raba. Kuma sharri kar ki fasa, ki yi duk kalar wanda kike so don na san da muguwar zuciyarki.
Har kisa za ki iya yi, mu zuba ni da ke shege ka fasa, na riƙe Allah kuma shi ke kare ni. Ma ki gara kawai, baƙar azzaluma. Tana gama faɗa bata jira me za ta ce ba, ta yi gaba abinta. Cizon ɗan yatsa Sholi ta yi ta ce, "Haba yarinya, wallahi kina wasa da wuta. Sholi ta wuce duk inda kike tunani. Kuma sai kin yi da na sanin haɗuwa da ni, banza kawai, tunda na halaka 'yata ta jini saboda saurayi, wace ce ke matsiyaciya kaza?" Ta ja tsaki tana buga wani mugun tsakin ta ƙara gaba. Ta zo za ta fita school ta haɗu da Malik, ta shiga don ya kai ta gida. Gidansu ya fara zuwa wai zai karɓi abu, suna fakawa sai ga Amina ta fito cikin shirinta za ta fita. Sai da gaban Minal ya faɗi. Da sauri Malik ya ce, "Koma baya, ga Amina nan," kasancewar motar ce. Zuwa ta yi tana murmushi ta ce, "Baby, ashe ka dawo, mu je tare to. Wani taron friend ɗina zani." Tana ƙoƙarin buɗe gidan baya, cikin wata muguwar tsawa ya ce, "Come on, get out! In kika sake kika buɗe motar nan, ranki sai ya ɓaci wallahi." Ganin fa da gaske take buɗewa za ta yi yasa ya fisgi motar a guje ya bar gun. Sauran kaɗan ta faɗi ƙasa. Baki sake take kallon sa, wannan kam uban me ya ɗauka yake hana ni buɗe motar? Ruwanka. Tana gyara rigarta ta kira driver ya kai ta. Yanzu Malik ya maida gidan su Minal gun zuwansa. Ga wata muguwar soyayya da ke ƙulluwa tsakanin zukatan biyu. Yini za su yi ba su ga juna ba, ɗaya sai ya shiga damuwa. Malik ne na gaban mom. Wai Malik, uban me kake zuwa yi unguwar talakawa? Wallahi kana wasa da ni yaro, idan na sake ganin ka a gidan su yarinyar nan, sai na sa an wulaƙanta su, dan da ma ba sa'ar ƴarsu bace. Dan ɗana ba sa'ar ƴarsu bace. To for your information, na sa an min bincike a kansu. Ba ma 'yan asalin ƙasar nan ba ne, 'yan gudun hijira ne daga Nigeria. Me za ka yi da ita 'yar talakawa? Bai yi gigin maida mata magana ba don ya san tsaf za ta aikata. Mom, ba fa mu je haka ba, kin ga karki ma yarinyar nan komai, kin min komai laifina ne. Ban na taɓa zan je, ina da appointment yanzu. Ya miƙe ya wuce. Mom ce ta kwashe komai ta yana zayyana ma Hajiya Kubra. To ai Hajiya, abu ne mai sauƙi, wannan kuɗi kawai zaki ba da a cika miki aiki. Akwai wani malami aikin sa kamar yankan wuƙa ne. Malik komawa zai yi kamar bai taɓa ganin yarinyar ba. Kin ga raba su kenan, sai ki ara masa wacce kike so, in kuma kurciya kike so a mata, to barin garin za ta yi baki ɗaya ta shiga duniya. Mom ta ce, "Ni fa kin san ban son sabgan malamai gaskiya." Haba, kar ki damu Hajiya, ba wani abu ba ne. Ai kin san shi ne zai biya miki buƙatu da wuri. Kuma ni ba ma sai kin je ba, ni sai na je miki. Ai ba wani abu ba ne. Mom ta ce. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.